نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan rana ta Asabar, 12 ga watan Rabi'u Thani 1447 daga hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 4 ga watan 10 2025 miladiya. A cikin wannan masallaci mai albarka na Almuntadal Islami wanda ke wannan unguwa ta Ɗorayi, a cikin karatunmu na littafin Muktasaru As-Sarimil Maslul ala Shatimin Rasul, littafin Shaikhul Islam Ibn Taimiyya, Allah ji kansa da rahma. A yau ya kamata mu yi darasi na 48 a cikin wannan littafi. To amma saboda munasaba nake ganin ya kamata mu yi tsokaci kan abubuwan da suka taso game da alfarman manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallama da kuma batu da ake game da ɓatanci gare shi. Tun da dama dai wannan littafin tun tsawon wannan lokacin da aka ɗauka, maganganun da muke karantawa a cikin littafin sun shafi kare alfarman manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama da kuma nuna irin abubuwan da za su iya zamowa ɓatanci a hakkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wani abu da ya zo kacibis, darasin da muka yi na ƙarshe wanda daga shi sai wannan, a cikin darasin na yi magana inda nake cewa wani lokacin mutane sai ga sun ɗauko wani abu a zo a yi wa mutum hukunci cewa ai ya yi ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, alhali kuma in ka koma tana iya yiwuwa hadisin manzon Allah ɗin ya karanta ya ja ya fassara daidai, amma saboda wani dalili ko wata fahimta sai wani ya ce ai yayi ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. To kuma sai ga shi bayan yin darasin abubuwa waɗanda suke da dangantaka da hakan sun taso. To dalilin wannan ne na ga dacewar mu yi tsokaci kan abin da ya shafi ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk da 'yan uwa za su ji wasu abubuwan da ɗan dama maimaici ne, amma a yi haƙuri kuma haɗe su a yanzu zai iya ba da wata fa'ida ta musamman. Zai iya zamowa wata fa'ida ta musamman tun da yanzu wani dalili ne yasa za a ɗauko zancen nan a haɗa da na can don a tayar da wani guda ɗaya. Kamar yadda muka sani, in an ce ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ko kuma ɓatanci, shine abin da ake cewa asabbu ko ashatmu, wato zagi ko ɓatanci. Wanda wannan kalma, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taimiyya ya ambata game da abin da ya shafi Allah da manzansa, to Allah ya yi amfani ne da kalma al'iza'u, wato kalma ta cutarwa, maimakon kalma asabu ɗin ko ashatmu. Kuma Ibn Taimiyya ya ce ita kanta kalma ashatmu ɗin ko asabbu wadda suke da ma'ana al'iza'u, cutarwa, ya ce Allah ta'ala bai yi mata iyaka ba, bai bayyana menene ma'anar zagi ɗin ba ko menene ma'anar cutarwa ɗin ba. Haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai bayyana ma'anarta ba. Shi yasa Ibn Taymiyya ya ce ana komawa zuwa ga urfi ne, wato al'ada ta mutane, sai a tantance ma'anar kalmar. Abinda idan mutum ya yi wanda bisa al'ada za a ce wannan ya yi ɓatanci ko ya yi zagi, to da wannan za a kalla a yi hukunci da cewa abu kaza zagi ne ko abu kaza ba zagi ba ne ba. Amma wannan akan mutane gaba ɗaya, ba akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. In akan manzon Allah ne, bayan haka dole kuma a koma zuwa ga ma'abota ilimi, saboda kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah din yayi bayani, shi zagi iri biyu ne. Akwai zagin da za ka ga an yi ittifaki, kowa da kowa ya yarda cewa wannan ɓatanci ne, wannan zagi ne.
Wala Allah kamar irin ƙunduma a shari'a, ko kuwa a'a wasabta mutum da wani abu da yake ƙazami, kamar a ce dabba ko a ce jaki ko a ce wawa, kalmomi waɗanda a fili zagin yake a cikinsu. To kuma akwai abin da yake zagin ne amma za ka ga ba a fili yake ba, wanda wannan hatta malamai suna sabawa a tsakaninsu da juna, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ambata a cikin wannan littafi na As-Sarimul Maslul ala Shatimir Rasul. Yace za a iya samun wani abu wanda wani malamin in ya kalla zai ce wannan abun batanci ne, zagi ne. Sannan kuma idan wani malamin ya kalla sai ce a'a, in aka kalli abu kaza ko abu kaza, wannan ba batanci bane, wannan ba zagi bane ba. To kaga kenan abin da ya shafi yin batanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba wai batu ne da yake a hannun al'awam, gama garin mutane ba, ta yadda wani kawai zai zauna a kan dakali in ya ji wata magana sai ya ce wannan batanci ce. Idan magana ce wadda kowa da kowa an yi ittifaki akan cewa zagi ce, to kaga wannan ba sai ka gaya wa wani ba, don kowa ya riga ya sani. In aka kunduma a shari'a kamar irin wanda Dibora ta yi, wanda shine ma sanadin karanta wannan littafin, inda za ku iya tunawa a daidai lokacin da ta yi wannan abin, Allah ya sa muka tuno da wannan littafin, mun gama wancan sai muka sa wannan littafin na Muktasar As-Sarimul Maslul ala Shatimir Rasul. Ai kaga ita na Dibora babu wani wanda zai yi saɓani a kai, domin kunduma a shari'a ta yi, kaga wannan kowa ya san zagi ne. To amma abinda ba wannan ba, dole ana buƙatar a koma zuwa ga ma'abota ilimi, a koma zuwa ga malamai wanda su ne za su iya tantance wannan abin batanci ne a haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ko kuwa a ba batanci bane ba, wannan abin reni ne, cin mutunci ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko kuwa a'a ba reni bane ba, ba cin mutunci bane ba. In aka bar wannan al'amarin a hannun al'awam ko gama garin mutane, to za a shiga cikin masifa ba kankanuwa ba. Saboda haka mutum zai zauna bai karanta ilimi ba, bai san maganganun malamai ba, sai ka ja aya alƙur'ani ma wata ran wani ya ce an zagi annabi, bayan aya alƙur'ani ce aka ja aka fassara, amma saboda shi wani Allah fahimtar da ya mata ko abin da ya gane daga cikin maganar da mai magana ya faɗa, sai ce an yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɓatanci. In aka bar abin a haka, babu ko shakka akwai ran da za a zo a ja ayar Qur'ani wani ya ce an taɓa mutuncin manzon Allah, saboda an bar abin a hannun waɗanda ba su sani ba, kuma ya zama su ne suke da tasiri, ko don saboda irin wannan media ɗin ko social media. Saboda haka kowa zai iya faɗar wani abu kuma a ɗauka cewa abin da yake faɗa ɗin haka yake, saboda da yawa daga cikin mutane ba su da rariya, ba su da matata wadda da ita ne za su iya tace abubuwa su gane menene tsaki, menene kuma wato abin nan, menene tsaba, menene tsakuwa, su gane abin da yake mai amfani da abin da ba shi da amfani, su gane abin da yake mai kyau da abin da ba shi da kyau. Game da batun batanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ta'ala ya girmama abin, ba wai abu ne kankani ba, domin Allah shi da kansa shine ya bayyana hukuncin duk wanda yake batanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wato shi kansa manzon Allah ɗin ba shi aka wakilta ya bayyana hukuncin yin batanci gare shi ba. Kaga wannan yana nuna maka Allah ta'ala ya ɗauki abin da girma ƙwarai da gaske. Akwai ayar da mun biya ta ba ɗaya ba ba biyu ba a cikin wannan littafin, ayar da take cikin Suratul Ahzab, da Allah yake cewa innal ladhina yu'dhuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa a'adda lahum 'adhaban muhina. Allah ta'ala ce lalle waɗanda suke cutar da Allah da manzansa, Allah ya tsine musu a duniya da lahira, kuma ya yi musu tanadin azaba ta wulaƙanci. Wato Allah ya yi musu azaba, ya yi musu tanadin azaba wadda take ta wulaƙanci, ita ma kuma a nan duniya da lahira. Wanda da irin waɗannan ayoyin ne malamai irin su Shaikhul Islam Ibn Taymiyyah suka kafa hujja cewa duk wanda ya ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama hukuncinsa shine a kashe shi, domin me? Ai babu abin da za a yi a ce an wulaƙanta ka a duniya sama da asalwantar da rayuwarka. In zagin ka aka yi zagi, ai an ce Baya ƙare. In dukanka aka yi, wata rana inda aka da kaɗin zai warke. In ɗaure ka aka yi, wala Allah wata rana za a sake ka. Amma idan aka kashe ka, wannan shine ƙarshen wulaƙanci. To ga kuma abin da Allah ce wa a'adda lahum azaban muhina. Saboda haka suka ce duk wanda ya ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, hukuncinsa shine kisa, saboda abin da Allah ta'ala ya ambata a cikin wannan aya. Hakanan kuma tun a farko farkon littafin mun san abin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya kawo cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama game da abin da ya shafi batanci din. Za mu ga sunnan manzon Allah cikinta akwai abin da yake na sunna ƙauliya wanda ya nuna wanda ya batanci ga Annabi ga hukuncinsa. Kamar wannan hadisin da muka biya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa malli Ka'ab ibn al-Ashraf fa innahu qad adha Allah wa rasula. Wane ne zai je ya kashe Ka'ab dan Ashrafu, wannan ba Yahudi na Madina? Saboda me za a je a kashe shi? Fa innahu adha Allah wa rasula. Lalle yayi batanci ga Allah, yayi batanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yan mata yan bariki yake tarawa su dinga rawa, ana waƙa, ana yin zambo, ana cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine manzon Allah ya zartar masa da wannan hukuncin. Haka akwai sunna wadda take takririya, wata bayahudiya ta yi batanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wani ya zo ya kashe ta, kuma aka gaya wa manzon Allah, manzon Allah ya tabbatar. Domin manzon Allah ma ya ce jininta ya tafi a banza, ahdara damaha, abtala damaha. Manzon Allah ya ce ba ta da wata kima, daraj abin nan jininta ba wata maganar diya, ya tafi shi kenan, ya tafi a banza a wofi, babu abin da za a yi na bin kadi akan wannan. To kaga sunnan manzon Allah ta nuna girma da kuma wato tsananin da yake kan duk wanda ya batanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, dogaro akan abin da ya zo kuma na aya Alqur'ani wanda Allah ta'ala shi da kansa shine ya wato fara bayyana hukunci da matsayin duk wanda ya batanci din ga Annabi. To wannan tasa duk wanda zai magana a janabin Annabi ko kuma zai yi magana musamman game da Annabi sallallahu alaihi wasallama, dole mutum ya yi taka tsantsan ya kuma san wace irin kalma zai yi amfani da ita. Saboda kana iya yin amfani da wata kalma kamar yadda Ibnu Taymiyya ya gaya mana a cikin wannan littafin, ta zama ɓatanci ce a hakkin manzon Allah, duk da wala Allah a hakkin sauran mutane ba ɓatanci ba ce ba. Saboda haka mutum yana da buƙatar ya zama mai wannan taka tsantsan ɗin, yana duba wani lafazi zai amfani da shi. In aka ce ga sunan Annabi, ga kuma kalmominka a gaba, ga kalmominka a baya, to dole ne ka tace waɗannan kalmomin, ka tantance su, waɗanne ne za su zo kafin sunan Annabi ɗin, waɗanne ne za su zo bayan sunan Annabi. Saboda kada ka faɗi wani abu sai ya zama in an tashi wajen fahimta za a iya fahimtar abin da wani Allah kai ba haka kai nufi ba, kuma a zo a jingina shi cewa ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaza ko kaza. Shi yasa ya zama dole mutum ya zama mai wannan taka tsantsan din. Kaga yanzu kwanaki ba da jimawa ba, ina ga ba a yi shekara ba, a cikin garin nan aka yi ta irin waɗannan zantuttuka. Sarki Muhammadu Sanusi a jikin kafet ɗinsa aka rubuta sunan Muhammad da Hausa boko, sai ya zama wannan kafet ɗin ana takawa, sai mutane suka yi ca a kansa. Daga ciki kuma akwai 'yan uwansa 'yan ɗariƙa, suka yi ca a kansa cewa wannan abin da ya yi ba daidai ba ne ba, wanda kowa ya san cewa Sarki Muhammadu Sanusi bai nufi wannan sunan sunan manzon Allah ba ne ba, ko ɗaya ba haka yake nufi ba. Amma saboda girman sunan Muhammad ɗin a wajen al'umman musulmi, wannan ta sa aka buɗe masa wuta ta nan ta can, ya fito ya yi bayanai, amma dai a ƙarshe mai dole sai ya sa aka cire kafet ɗin. Ai kaga tun asali an san ba ɓatanci ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma bai nufi manzon Allah ba. Amma saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jallayi ne, ba a so a zo inda yake da wani abu da zai zama akwai cece kuce a kai.
Saboda haka naɗe wannan kafet ɗin da ya yi shine daraja, shine girma. Daga nan sai aka rufe wannan chapter, sai aka ci gaba da wani abun na daban. Saboda haka in aka ce maka ga sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama, kana buƙatar ka yi taka tsantsan, wanda dama kuma zaɓar kalmomi ma ko da ba akan sunan manzon Allah ba, wannan yana cikin karantarwa ta addini. Duk kalmar da za ka yi amfani da ita, ka duba ta, ka tabbatar cewa ta zama tsaftatacciya kafin ka yi amfani da ita daidai gwargwado. Ɗan adam ba zai iya yi wa kansa editing ya tace duk abin da yake faɗa ba, amma ya zama akwai niyyar ya dinga editing ɗin yana tacewa, wannan abu ne da yake wajibi, abu ne da yake dole. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yana cewa la yaqul ahadukum khabuthat nafsi wal yaqul laqisat nafsi. Manzo Allah ya ce kada ɗayan ku ya dinga cewa raina ko zuciyata ta yi datti, ta ɓaci. A maimakon haka ya dinga cewa zuciyata ta tashi. A maimakon haka ya dinga cewa zuciyata ta tashi. Kalmomi ne guda biyu, da laqisat da kuma khabuthat. Khabuthat yana nufin ta ƙazanta, ta yi datti. Laqisat yana nufin ta ƙazanta, ta yi datti. Amma wajen faɗar ita wannan laqisat ba magana ƙazanta, ba magana datti a cikinta. An ce laqisat ko khabuthat, abinda ake nufi mutum zuciyarsa ta tashi ya ji kamar yana so ya harawa ko amai, to zai iya cewa khabuthat nafsi a larabci, zai iya faɗin haka. Zai kuma iya cewa laqisat nafsi, duk zai iya faɗin biyan. Amma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in an tashi faɗa, tare da cewa mafadin kalmomin guda biyu, ma'anar kalmomin guda biyu iri ɗaya ne, to amma a wajen faɗa ya zama dole a zaɓi wadda babu kalmar ƙazanta ɗin a cikinta a koyarwar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka manzon Allah ya koyar. Da aka yi ce a sauya wannan lafazin, a zaɓi wanda yake mai daɗin ji ɗin, kada a faɗi lafazin da in an ambace shi za a ji cewa ko tsikar jiki tana tashi, ko mutum ya ji cewa duk ya shiga wani irin hali saboda ambatan wannan lafazin. Shi yasa manzon Allah ya nuna wannan, wanda kuma wannan abu ne wanda yake sananne. Zaɓar kalma yayin da mutum zai magana yana da tasiri wajen yadda shi mai jin maganar zai iya ɗaukar ta ko kuma ya fahimce ta. Ana faɗar wani abu na wani sarki da aka yi a zamanin da, wanda ya yi mafarki, ya tashi ya wayi gari gaba ɗaya, wato bakinsa, haƙoransa gaba ɗaya sun zube, ya zama wawulo, gaba ɗayan haƙoran sun zube. Sai ya tashi a firgici, hankalinsa ya tashi, ya ce a je a nemo masa mai fasarar mafarki. Aka je aka nemo mai fasarar mafarki. Yana zuwa ya ce, sarki, ai wannan ba wani abu ba ne ba, abinda wannan mafarkin naka yake nufi, gaba ɗaya danginka sai sun mutu sun bakka, kai kaɗai ne za ka yi raguwa a cikin danginka. Saboda haka ‘yan uwanka, ‘ya'yanka, kawunanka, baffanninka, kowa da kowa sai ya mutu sannan a bakka kai kaɗai, a tallin tal kai kaɗai guda ɗayanka. Wani abin sai ta yawa da sarki hankali, ransa kuma ya ɓaci, yasa aka yi masa bulala aka kore shi. Ya ce a je a samu wani mai fasarar mafarkin. Aka samu mai fasarar mafarki na biyu, sai zo ya ce ran sarki ya daɗe, ai wannan mafarki mafarki ne da yake nuna Allah ya yi maka tsafar rai, domin a cikin iyalanka babu mai tsayin rai kamar kai, a danginka ba wanda zai yi tsafar rai kamar kai. To wai me bambanci tsakanin wannan da wancan? Akwai bambanci? Ta fuskan ma'ana babu bambanci, amma wajen furcin abinda wancan ya bayar ba shi wannan ya bayar ba. Babu wanda zai gane wannan sai kamar 'yan jarida, wato yadda suke tsara headline, suke wasa da tunanin mutane da hankalin mutane, yadda za su kwalmaɗa wata magana wanda lafazin da suka yi amfani da shi shi zai karkata tunaninka. Yanzu zan iya faɗan magana ta wajen minti kaza, in suka zo daidai inda suke buƙata sai su bata wani heading, su yi amfani da wasu kalmomi. To in ba a yi sa'a ba mutum zai ji magana taka, amma wancan lafazan nasu su Ne za su dinga saita shi wajen fahimtar wannan magana. Saboda haka kaga a nan wannan sarkin da aka zo da mai fassarar mafarki na biyu ya faɗa wa sarki cewa ai Allah ya yi ma tsawon rai, rayuwa za ka yi doguwa, a cikin danginka gaba da baya ba wanda ya kai ka tsawon rai. Sai ce a bashi kyauta. Aka bashi kyauta, aka karrama shi, tare da cewa abin da ya faɗa shine dai abin da na farko ya faɗa. To kuma a nan akwai wani abu wanda yake mai matuƙar muhimmanci da ya kamata mu kula da shi. Wato yayin da mutum yake faɗin magana, sanda za ka faɗi magana, in ka faɗe ta, wanda za su ji maganar kowa da irin fahimtar da Allah ya bashi. Kuma galibi wanda za su ji magana in ka faɗa suna kasuwa ne gida uku. Akwai waɗanda suke average ne, su ne suka fi yawa, wato wanda za su fahimta amma fa ba dole ta farar ɗaya ba. Average ne su, za su fahimta amma ba dole ta farar ɗaya za su fahimta ba. Akwai waɗanda suke below average ne, wanda ko an yi an yi su gane da wahala su gane. In ka sake maimaitawa so biyu, so uku, ba lalle su fahimta ba. An gane ba? Sannan akwai waɗanda kana faɗa wa da Allah ma baka kai ƙarshe ba sun gane. Wannan galibi su ne waɗanda suke above average ne, su suna sama da average. Don haka in ka ɗauko, wala Allah baka gama faɗan lafuzan ba ma sun gane inda ka nufa. Amma waɗannan su ne kaɗan a cikin jama'a. Da waɗancan waɗanda suke below average da waɗannan waɗanda suke average ne, in ka haɗa yawansu ya fi na waɗannan waɗanda suke above average nesa ba kusa ba. Saboda haka idan ka zo kai magana guda ɗaya, sai zama cewa fahimtar da wannan zai mata ba dole ita ce na biyu zai mata ba, kuma ba dole ita ce na uku zai mata ba. Wala Allah, Allah shine mafi sani. Wala Allah na cikin hikiman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan a gane maganarsa, kana idza takallama takallama thalathan. Maza Allah ya kasance idan zai yi magana sai ya magana su uku. In ya faɗa wannan, kaga waɗanda suke above average kan ya gama ma wala Allah sun gane inda aka nufa. In ya faɗa wannan kuma ta waɗanda suke average ne. In ya faɗa wanda suke below average ne. So uku manzon Allah yake maimaita magana. Kuma waɗanda suka rawaita suka ce hikiman manzon Allah ta yin haka saboda a gane abin da yake faɗa ɗin. Don wannan ne manzon Allah yake nanata magana. Wanda a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama makamancin irin wannan abu da ya faru yanzu a cikin garin Kano ake cece ku ce akai, makamancinsa ya taɓa faruwa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai hadisin da al-Imam Muslim ya rawaito daga Ubayyu dan Ka'ab, wanda Ubayyu dan Ka'ab yake cewa akwai wani mutum a cikin garin Madina, yana cikin mutanen Madina. Gidansa a garin Madina shine can ƙarshen gari, ya fi kowa nisa, amma kuma sallah ba ta tsere masa a masallacin manzon Allah. Duk sanda aka zo sallah asuba, azhar, la'asar, magariba, isha, da shi za a yi sallah, sallah ba ta kubce masa. Kuma sai ya dake taka tun daga gidansa ya zo masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shine su sahabbai da suka yi la'akari suka ga irin wannan zirga-zirga da yake yi da wahalar da yake sha, sai suka ga bari su ba shi shawara. Shine Ubayyu dan Ka'ab zai ce sai muka ce da shi, ya kai wani, ina ma a ce ka sai jaki, sai ya rage maka zafin rairayi, ka dinga zuwa masallaci a cikin sauƙi, ba sai ka dinga wannan doguwar tafiya ba, ka kai ka komo, ka kai ka komo. Wannan bawan Allah da ya tashi furta magana, ku tsaya ku ji abin da ya ci. Sahabin manzon Allah ne, ba mai tuhumar imaninsa, amma da ya tashi furta magana mai ya ce? Sai ya ce, amma wallahi ma uhibbu anna baiti mutannabun bi baiti rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kaga wallahi ni ba na ƙaunar a ce gidana a manne yake da gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni ba na fatan haka. Kun ji abin da ya faɗa? Ya ce ba na fata a ce mun haɗa katanga da manzan Allah, a ce katanga ta amanna take a gidan manzan Allah. Wato kaga da ya fito daga gidansa masallaci zai shiga kenan ko?
Yana faɗin wannan kalmar sai Ubayyu ɗan Ka'ab ya ce fahamaltu bihi himlan, sai na ji magana ta mun girma ƙwarai da gaske. Alƙali Iyad wajen fasara wannan kalma ya ce abin da yake nufi da hamaltu bihi himlan, ya ce azuma wa thaqula wasta'azamtuhu, abin yayi girma yayi nauyi, na ga girman abin. Wai me yasa? Ya ce li basha'ati lafzihi, saboda munin lafazin da ya amfani da shi. To amma sai ya je ya kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dama kuma ka'idar da aka dora sahabbai akai kenan, duk sanda wani abu ya taso kaga da kura akai, ba wai da molan ka za ka yi aiki ba. Walau radduhu ila rasuli, in babu manzon Allah kuma fa wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Sai ya tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya gaya masa cewa ga abin da wane ya ci. Adalci da manzan Allah sai ce a kirawo shi, sai aka kirawo shi, sai aka ce ya aka yi, sai ya nanata sam abin da wannan mutumin ya faɗa, bai ɓoye komai ba, yadda ya faɗi kalma haka ya sake nanata ta. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ce da shi, to me yasa kai haka? Sai ya ce abin da yasa ne haka, so nake arju fi atharil ajra, ina fatan in samu lada ne a yawan takun da nake yi zuwa masallaci. Kaga shi point ɗinsa kenan ko? Abin da yake so a fahimta daga maganarsa kenan waccan da ya faɗa, amma lafazin da ya amfani da shi kuma ya yi girma, saboda haka ba a fahimce shi ba, ba a fahimce shi ba. Saboda haka sai ya ce wato abin da ya sa ya yi faɗi wannan zancen, saboda in ya taho ɗin nan daga can zuwa nan zai yi tattaki zai samu lada, wanda kuma manzon Allah dama ya tabbatar da wannan. Akwai Banu Salima, su ma suna cikin mutanen da suke zuwa masallacin manzon Allah yin sallah, wanda su ma daga nesa suke tahowa. Sai suka ce kai, za mu taso daga inda muke kawai mu dawo kusa da masallacin manzon Allah mai gidaje a cikin gari. Sai manzon Allah ya ce da su, diyarakum tuktabu atharukum, diyarakum tuktabu atharukum, ku zauna a gidajenku sai a dinga rubuta muku ladan taku da za ku yi. To kaga shi ma a wannan babun ne sai faɗi wannan magana. Sai manzon Allah ya ce da shi, laka mahtasabta au inna laka mahtasabta au ajra mahtasabta, ladan abin da kake nema ɗin nan ya tabbata a gare ka. Yanzu manzon Allah ya ce yayi masa batanci, kun fahimta? Manzon Allah ya ce ya masa batanci, amma a farko da aka ji maganar ta yi girma ko bata girma ba? To ya kamata kuma mutum ya dinga amfani da irin wannan maganar wadda za ta zamo a kasa fahimta ko kuma ta tayar da ƙura, ko bai kamata ba, bai kamata ba. Domin kaga da a ce ya yi amfani da lafazi wanda yake simple, wanda babu ƙura a cikinsa, da ba a kai ƙararsa wajen manzon Allah ba, da kuma ba a yi wata turka-turka ba, da ba a kai an komo ba. To dole ne duk lokacin da za ka yi magana sai ka kula da cewa saƙon da kake bayarwa mutane iri ukun can da aka ambata, average, wanda yake above average da below average, su ne waɗanda suke jinka. Sannan kuma kowa da irin yadda zai kalli abin duba da irin yadda Allah ya buɗa masa. Za ka faɗi maganar da kake ganin ta kiliya, ba ka tunanin wani zai iya hararo wani abu mara kyau a cikinta, amma kuma sai ya hararo. Wannan tana faruwa. Bari in ba da misalai guda biyu wanda ni sun shafe ni kuma na ga abin da ya biyo bayansu. A shiri da muke yi na rediyo wanda galibi ya shafi mata ne, wata rana wata baiwa Allah ko ta waya ta kira ko aikowa ce ta saƙo, sai ta ce mijinta yana mata mu'amala mara kyau. Banda ma dai kawai ina so a gane abu ma ba mahallin masallaci ba ne, amma dai don ku gane, kuma ba ma kowa ne zai gane ba akan waccan ka'idar. Wani sai ya tambaya, wani in ya tambayan ma sai an sake masa magana zai gane. Za ku gane gaskiya abin da na gaya muku yanzu. Saboda haka sai ta rubuto sako cewa mijinta baya mata mu'amala mai kyau. A dalilin bayan sun yi aure ya tarar da cewa kanta a cinye yake, ba ta da gashi, irin kwaikwaido ɗin nan da ake cewa ba ta da gashi. Saboda haka sai ke munana mata mu'amala. To da ta aiko da saƙon, Kalmar da na faɗa a tashin farko sai nake cewa to shi banda abinsa gashi cin gashi ake yi. Daga nan sai na ɗauka da bayani. Bayan na gama bayani na tafi, sai wani babban mutum mai daraja sai ya zo ya same ni cewa wannan abin da ka faɗa kaji kaji fato ga abin da aka fahimta daga kuma wannan magana taka, kuma ba zan ƙarin sharhi ba, amma wanda yake da ganewa zai gane me aka fahimta ɗin kuma menene abin da ya biyo baya. Sai na ce da shi to amma kai aka kama kalla ya ka gani, tun da shi ma abocin ilimi ne. Sai ce a kawai dai na gaya maka ne dan ka ji feedback yadda mutane suke fahimta abubuwa. Sai na ce to kaga yanzu wannan abin da aka fahimta daga maganar farko dai ni in zan kwana in mutu a nan ba yadda za a yi ma in iya hararo wannan daga cikin lafazin da ne amfani da shi. Sannan kuma ga wanda ya san ni ba labari na yake ji ba, ya san ba zai yiwu ba in faɗi wannan lafazin, ba zai yiwu ba, sai dai in bai san ni ba. To saboda haka sai na bashi wannan ansa, sai muka kulle wannan. To kafin wannan ma akwai abin da aka taɓa yi wanda ya ma fita min da hankali akan wannan. Wata rana ana magana game da 'ya'ya mata da suke jimawa a gida ba su yi aure ba, wanda a ƙasashen Larabawa ake ce da su al'awanis. A munan muna da budurwa, muna da bazawara ko? Budurwa wadda bata taɓa aure ba, haka ne ko? Bazawara wadda ta aure ko ta fito ko mijinta ya mutu dai aka rabu ba ta da miji, ita ce bazawara ko? To a ƙasashen Larabawa bayan bikir da kuma wato sayyib wadda ta yi aure ta fito ko suka rabu da mijin, akwai anisa. Anisa ita ce wadda ta kai kamar shekara 30 zuwa sama ba ta yi aure ba, ko shekara 40, su ba sa kiranta da sunan bikir. To na zo ina bayani sai nake cewa ai duk wanda ta kai shekara 30 ba ta yi aure ba, ba budurwa ba ce ba. Allah ya sa ku biyin da Allah. Duk wanda ta yi shekara 30 ba ta aure ba, ba budurwa ba ce ba. Ina so in musu wannan bayanin na awanis da ake yi a wajen Laraba, yadda suke kasa katigari ɗin, ga wadda ta yi aure, ga wadda ba ta yi aure ba, ga wadda ta yi aure ta fito. Wallahi text ɗin da na karɓa sanadin wannan maganar, ba don ina tsoron in yi mubalaga ba wadda ba al'ada ta bace ba, in na ce ya fi 200 ba na jin zan yi kafara. Wannan ta rubuto wai to yanzu malam me ake nufi, ana nufin mu ko ba gane ba ne ba? Wannan kwata-kwata bai zo a tunanina ba, kuma ban taɓa zaton cewa wani zai fahimci maganar da wannan ma'anar ba, amma kuma abin da ya faru kenan. Bayan an faɗi maganar ga saƙonni nan, don kaga idan mutum ɗaya ya aiko saƙo ko biyu ko uku, wannan ba za ka ba shi muhimmanci ba, tunda a wannan shirin akan aiko da saƙo zai iya kaiwa 500 wani lokacin ko sama. Bayan an gama program wani ya wannan ya aiko, wannan ya aiko, za a iya aiko saƙo sun kai 500. Saboda haka wato in ka ga mutum ɗaya, biyu, uku sun yi magana ba za ka ba ta muhimmanci ba, amma yayin da ka ga 70, 100, ai dole ka tsaya ka kalli wannan magana. To abin da ya faru kenan, an faɗi wata kalma, amma kuma yanzu su abin da suka fahimta daga kalmar daban, don haka hankalinsu ya tashi, tambaya suke tsakaninsu da Allah ya matsayinsu. Ban sani ba ko na dawo daga baya na yi wani bayani ko na auna na ga ba ma wata hikima na ƙyale wannan batun, ba zan iya tuna me ya faru ba domin an daɗe da yin wannan hadisa. To amma muhimmin abin shine ka sani yayin da kake faɗin magana, to mai karɓar saƙo kuma iri-iri ne, kuma kowa zai iya fahimtarsa, fahimtar maganar taka wani lokacin ba dole da abin da kai shine manufarka akan maganar ba. To wannan ne ke nuna cewa dole ne ka tsaya ka zaɓi kalmomi. Shi yasa Allah ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Kai kira ya zuwa ga tafarkin Ubangijinka da hikima, azanci, da kuma kyakkyawan wa'azi. Wannan Allah yana gaya mana wa'azi iri biyu ne. Akwai wa'azi kyakkyawa, akwai wa'azi mummuna. Akwai wanda za ka ga ya zaɓi ya kyakkyawan wa'azi don mutane su fahimce shi.
Akwai wanda za ka ga kuma ya zaɓi ya yi mummunan wa'azi saboda wani dalili nasa, shi ya san me yake so, amma dai ya zaɓi ya yi mummunan wa'azi. Me ma'anan mummunan wa'azi? Duk wa'azin da ba za a yi shi da hikima ba ya zama mummunan wa'azi, domin Allah cewa ya ud'u ila sabili rabbika bil hikmati, sannan sai ce me? Wal mau'izatil hasanati. Kai ko jayayya za a yi musu, kada ka ce na ƙure ka na ƙure babanka. Aka ji yan izala suna da irin wannan lafazin, an ƙure mutum an ƙure babansa. Wannan ai ba tarbiyya bace ba, ba magana bace ba. Duk da waɗanda suka faɗe ta mun san girman su har ga Allah, muna ganin kuma mutane ne masu girma, amma mutane za su iya faɗa abubuwan da ba haka suke ba, to bin su akan wannan kuma ba daidai ba ne ba. Ina amfanin ka ce da mutum wai ka ƙure shi ka ƙure ubansa? Ina ma dai ka ce na ƙure ka na ƙure babanka, kai ko na ƙure ka na ƙure babankan babu buƙatar ta. Akan me za ka gaya wa mutum wannan? So kake ya fahimta ko a'a so kake ya ƙara shiga daji? Yayin da kake kira fa kamar mutumin da ya kasa haja ne yake so a zo a siya. Yanzu kore mutane zai dinga yi ko kiransu zai dinga yi? Kiran mutane zai dinga, ya dinga cewa naira 10, naira 20, an saukar da farashi, mutane su zo su karɓa. To haka shi ma mai kira ya zuwa ga Allah abin da zai yi kenan, ya duba ya kalmar da take mafi dacewa ya zaɓe ta, ya yi amfani da ita, wanda wannan shi zai ba shi cin nasara. A nan akwai abubuwa da suke kama haka: akwai balaga, akwai fasaha, akwai hikima. Fahimtar waɗannan yana da muhimmanci. In an ce balaga shine munasabatul kalam li muqtadal hal, munasabatul kalam li muqtadal hal, magana ta dace da inda ake yin ta. Akwai maganar da a fada kawai ake yi, akwai maganar da a wajen 'yan siyasa kawai ake yi, akwai maganar da a kasuwa kawai za a yi ta, akwai maganar da a ɗaki kawai za a yi ta. An gane ba? To yanzu abin da muka samu kanmu shine wato da maganar ɗaki, da maganar kasuwa, da maganar cikin gida, duk an kwaso ta an zuba ta a masallaci. Haka kawai mutum sai ya je ya ɗebo abin da wannan a kasuwa ya kamata a same shi sai ya kawo masallaci, wanda na ƙuryar ɗaki ne sai ya kawo masallaci, wanda na kaza ne sai kawo shi inda ba mahallinsa ba. To duk sanda mutum ya yi wannan maganarsa ko da da fasaha a ciki, ma'ana kalmomin suna shiga jiki ana ganewa, amma kuma babu balaga, ba balaga a ciki, saboda me? Magana ba ta dace da inda ake yin ta ba. Yanzu akwai kalmar da idan ka je fada ka faɗa sai a yi maka duka, amma wala Allah in ka zo wajen malami kuma ka gaya masa sai ya baka sadaka. Yanzu idan ka zo wajen malami ana fassara cewa abin nan limanil mulkul yau lillahi alwahidil qahhar, in ka fassara cewa babu wani sarki sai Allah, aga shi malami ai ya fahimci wannan shine saƙon da ayat ta faɗa. Amma in ka tafi fada ka je ka ce ba sarki sai Allah, yan fada sai su kama turjiya, saboda suna gani gashi nan a zaune kai ka ce ba sarki. Amma da ka ce sarauta duka ta Allah ce, kuma duk wanda kaga sarki Allah ne ya bashi sarauta, su ma ba za su jayayya da kai ba, don sun san cewa wannan kyautar daga Allah ne, Allah ne ya bashi. Kuma abin da ke cikin wannan ma'ana shine a cikin waccan, amma yadda ka zuba zancen shine abin da zai sa ko a fahimce ka ko a ƙi fahimtar ka. To saboda haka wato magana za ta iya zamowa an yi ta da fasaha, amma kuma babu balaga a cikinta. Sannan kuma tana iya yiwuwa an yi ta wato da fasaha amma ba hikima a cikinta. Wanda kuma in dai kira zuwa ga Allah ne, to hikima ita ce gaba da balaga, ita ce gaba da fasaha. Ba wai an ce ba a buƙatar fasaha ba, ana buƙatar ta, don Allah ya nuna muhimmancinta a wajen isar da da'awa. Wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma'i yarid an yusaddiquni. Da aka aika Annabi Musa alaihi salam, shi yana da in'ina wala yakadu yubin, saboda haka sai yake cewa a haɗa shi da ɗan uwansa Annabi Haruna, ya fi shi fasahar zance, sai su haɗu sai su isar da saƙon Allah.
Kaga ya san kansa, ya san inda Allah ta'ala bai yi masa baiwa a daidai wajen ba. Dan wannan shi yasa ce a haɗa shi da Annabi Harun alaihi salam, saboda me? Shi yana da fasaha. Kaga a wajen isar da sako ana buƙatar fasaha, amma a wajen da Allah zai umarni a kira mutane ba cewa ya yi da fasaha ba, saboda fasaha galibi ma wani abu ne wanda yake wato halitta ce. Halitta ce Allah yake halittar mutane, ba kasafai mutum yakan iya koya ya samu ba, amma hikima in ka koya za ka samu. Shi yasa Allah ba cewa ya ud'u ila sabili rabbika bil fasahati wal balaghati ba. Allah bai faɗi wannan ba. Abinda Allah ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasanati, kai kira ya zuwa ga hanyar Ubangijinka da me? Da hikima da kuma kyakkyawan wa'azi. To a yau za ka ga mutane balaga tana ɗaukar su ko fasaha, saboda haka sai su zo su yi zance wanda za ka ji zancen ya shiga sosai, ya yi gishiri, ya yi manja, ya yi magi, ya yi komai da komai, amma kuma babu hikima a cikin zancen. Wanda kuma hikima ita ake buƙata ƙwarai da gaske. Ba daidai ba ne ba mai kira zuwa ga Allah ya zo ya faɗi maganar da za ta yi isara balbala, wato ya faɗi kalmar da za a zo a yi ta cece ku ce ana ja in ja a kanta. Ba daidai ba ne ba ga mai kira zuwa ga Allah, domin aƙalla wannan zai iya haifar da ɓacin kira ya zuwa ga Allah ɗin, sai wata manufa ta iya zuwa ta shiga, shaidan sai ya kawo wa mutum farmaki. So ake wannan aikin na da'awa ka yi shi tsakaninka da Allah, ta yadda abin da ka ɗauka ɗin nan na isarwa da mutane saƙo, kowa ya fahimta, ya zama ka yi tasiri a tsakanin mutane a wajen kira zuwa ga Allah. Ba wai so ake ka samu followers da yawa ba, ba kuma so ake in kuma ka samu followers da yawa ɗin ba wai ƙi ake ba, amma abin da ya fi mahimmanci shine ya zama kana da tasiri a cikin zuciyar waɗanda kake kira. Me ma'anar tasiri? Shine in ka ce da su ku kalli gabas, gabas za su kalla. In ka ce su yamma, yamma za su. Duk inda ka saita su nan za su yi. Amma sun ji daɗin maganarka, kuma ba mamaki a sako wata in an ji masu zazzage ka a kanta. To me aka yi kenan? Me aka yi kenan? Ai kaga ba abin da aka yi, ba a ci riba ba. Wanda yanzu nan ya maka yabo, ya nuna za ji daɗin maganar ka, ka faɗa a nan saboda kun yi daidai, da aka yi gaba kuma da ka faɗi wata sai ya tsitsine maka, sai ya zazzage ka. Abin da ake buƙata ka zama mai tasiri a zuciyar mutum, saboda za ka haɗa shi da Allah. In ka ce da shi abu kaza, to ya yarda cewa wannan daga Allah ne, sai ya tsani da abin da ka faɗa ɗin dan ya je ya haɗu da yadda Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda haka kyautata lafazi abu ne mai kyau. Hatta 'yan aljanna Allah ya nuna daga cikin baiwar da za a yi musu shine su samu iya magana mai daɗi. Wa huɗu ila tayyibi min alqawl wa huɗu ila siratil hamid. Za a shiryar da su zuwa ga daddaɗan magana, a shiryar da su zuwa ga tafarki wanda yake abin yabo. Saboda haka wannan abu ne da yake zarura ce. Wannan abin da ya taso yanzu a cikin garin Kano ake magana batanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba batanci ba, wane ne wane ne. Akwai abubuwa guda biyu da suka faru wanda nake fatan mu kalle su mu auna abin da yake faruwa din. Ɗaya daga cikin mutanen da suka yi maganganu wanda ake ganin akwai ƙura a kansu daga ɓangaren izala yake, ɗaya kuma daga ɓangaren ɗariƙa yake. Duk dai a social media mutanen biyu ake nunawa, wane ga abin da ya ce, ga abin da ya ce, wanda maganar akwai ƙura a cikinta. Amma me yake nufi da maganar, yaya matsayin wannan maganar, kaga shi zai yi bayani, malamai za su tantance nan maganar menene matsayinta. An fahimta? Malamai za su tantance wannan. To sannan kuma daga ɓangaren ɗariƙa akwai wanda yake da irin waɗannan maganganun, wala Allah ma in za ka yi adalci nasa sun fi na wannan ɗin ta wato ƙura, sun fi na wannan ɗin rikitarwa. To amma sai ga mutane sun kasu gida biyu. Ɗan ɗariƙa da aka faɗi ta wancan malamin, haka aka tashi garin nan yadda ka san garin zai kama da wuta. Wallahi an ci mutuncin manzon Allah, sai an rama alfarman manzon Allah. Wannan ya haƙiƙi ce kaza, wannan ya haƙiƙi ce kaza. Ka ce dan manzon Allah ɗin ake yi in kana son manzon Allah ɗin. Yadda kaga mutane suna haƙiƙi cewa.
To da yake Allah ya iya kamu, Allah gwani ne, a cikin kwanakin ba a kai ko ina ba, sai kuma daga cikin ma waɗanda suka haƙiƙice akan maganar, sai kuma aka ɗauko fefansa, gashi kuma yana wasu misalan da misalan sun dame waɗancan sun shanye. To sai kuma mutanen ɗariƙa sai suka ja bakinsu suka yi shiru. Kai wasu daga ciki ma zan dawo kan kwai kuma, sai wasu daga ciki kuma sai suka yi shiru, wasu daga ciki kuma sai suka bashi tawili, sai suka yi fassara wannan maganar tasa, tunda nasu ne ya faɗa, to ya kamata a fahimci zancen da yake yi, gafa abin da yake nufi. Don haka ba waccan ma'anar da aka fahimta aka jingina masa ba, yanzu shi ga ma'anarsa, amma wancan tunda ba namu ba ne ba, to shi a lafta masa wannan din. Kuma same abin da 'yan izala suka yi kenan, da waɗancan kalmomin suka fito wanda akwai ƙura a cikinsu. Saboda haka tunda namu ne ya faɗa, sai aka rufe ido. Da yawa sai ya zama cewa ana ganin ma babu wata ƙura a cikinsu. Da yawa abin da suka ɗauka kenan, cewa ba wata ƙura a cikin waɗannan kalmomin, kuma suka dinga nuna cewa ai wato sharri ne kawai na 'yan ɗariƙa, amma ajiye wannan magana ba ta da wata damuwa. Wanda wannan gaskiya mukabara ce. Wato abin da ake cewa mukabara shine renin hankali. Abu ya faru kana cewa bai faru ba. Yanzu waɗannan jamhurin mutanen ta ko'ina waye isa ya zo ya kitsa a ce wannan ya fahimci magana aka, wannan ya fahimci magana aka, wannan ya fahimci magana aka, ba zai yiwu ba. Amma abin da muka ambata a baya, in kai magana akwai wanda sassauƙar fahimta ce da shi, akwai wanda sai an maimaita masa zai gane. Wannan ya ja wani zai iya fahimta abin da kai fa ba shi ka nufa ba. Shi yasa na kawo mana wannan hadisin na cikin Sahihu Muslim, wanda kai mai magana ba wannan abin kake nufi ba. Shi yasa misali yanzu maganar da ta fito daga ɓangaren izala, wanda idan ka kalle ta cikin adalci ka ɗora ta a sikeli, babu zagin annabi a cikinta, babu ɓatanci ga annabi a cikinta. Wannan shine gaskiyar da take cikinta, babu ɓatanci, babu zagi, amma kuma kuskure ce, akwai ƙura a kanta. Misalin da aka buga ba daidai ba ne ba, bai kuma kamata a buga shi ba. Rashin dacewa ne na zaɓar kalma. Inda Allah ya sa an samu dace wajen buga misalin ko saba misalin, sai a saba misali da abin da ba zai haifar da wannan ba. Dan yanzu abin da ya faru, an bar jaki ana dukan taiki ne. Shi dan izala in ya tashi zai magana sai ya ce ai maganar da ake yi, wannan abin da ake faɗa bai ma tabbata zuwa ga annabi ba, wanda shi kansa fa Nana ta abin shi kansa wallahi rashin girmama annabi ne. Yanzu ana magana kaciya, ai ta magana annabi ana kaciya kaciya kaciya. Ni dai wallahi, ni dai ni idan ka zo ka dinga magana yaushe aka yi mun kaciya, an mun kaciya ba a yi mun ba, yaushe aka yi mun kaciya, an mun kaciya ba a yi mun ba, wallahi sai na ji haushinka. Ni dai ban san sauran mutane ba. Saboda wannan abubuwan ba abubuwa ne da ya kamata a yi ta cece ku ce a kansu ba, ballantana ga mutumin da yake mai alfarma mai girma. To amma dai kamar yadda muka ambata, maganar da aka faɗa wadda ta fito ta ɓangaren wato izala babu ɓatanci a cikinta, amma misalin a mahallinsa yake ba a mahallinsa yake ba. Kuma wanda suka zo suke challenging ɗin ba cewa suke abin nan ya tabbata ko bai tabbata ba, ba a nan suke jayayya ba. Sun yadda cewa in ka ce bai tabbata ba wannan fahimtar ka ce, su a wajensu ya tabbata, saboda suna ganin akwai malaman da suka tabbatar. Ya zama daidai ne ya tabbata ko ba daidai ba ne ba, dole ka yadda akwai malaman musulunci da suka tabbatar, akwai wanda suka kore, kuma kowanne sun kai matsayin malamai. Illa iyakan ana magana tarjihi, ana rinjayar da abin da yake mai dalili ne. Shi yasa muke rinjayar da cewa waɗannan hadisan ba su tabbata ba. To amma ina ake rigimar ba akan tabbatuwarsu ko rashin tabbatuwarsu ba ne ba, akan misalin da aka saba bayan an ambaci kalmomin, a nan ake jayayya. Wannan shine mahallin niza'in. Dan na ji wasu daga cikin yan uwa suna magana cewa wai mahallin niza shine ai tunda kalmomin ba su tabbata ba, to abin ma ba shi da alaka da manzon Allah kwata-kwata. Wa ya gaya maka? Bayan akan manzon Allah ake magana? Wani irin zance ne kuma? Ai tufka da warwara kenan. Akan wa ake magana? Ai akan manzon Allah ake magana. Ya kuma zaka ce tunda bai tabbata ba ba shi da alaka da manzon Allah kwata-kwata? Ai idan ka ce ya tabbata yana da alaka, idan ka ce ma bai tabbata ba yana da alaka. Yanzu tunda magana ake akan manzon Allah, hatta kalma hatta misali dole ai taka tsantsan.
Saboda idan ka faɗi kalmar da za a iya fahimtar wani abu mara kyau daga cikinta, to abin da ya fi a matsayinka na ɗan adam sai ka zo ka ce ni ba haka nake nufi ba, ga kyakkyawan manufata, ba wanda zai tsaya ma ana wannan zancen. To amma sai ka rasa ma mecece hikima, haka kawai a zo a dinga jidali wani lokacin ba tare da dalilin jidalin ba. Tunda dai ba wahayi ake wa wani ba, manzon Allah ya riga ya koma zuwa ga Allah, ba wani wanda zai ce kalmarsa in ya faɗe ta ta zauna. Ka faɗi kalma an fahimci abin da bayi da kyau, ka ce Allah ya sauke ni, girman manzon Allah a wajena ya fi ƙarfin a zauna ana wannan, ga abin da nake nufi, wassalamu alaikum, magana ta ƙare. Ba wani mutum da zai zo kuma ya ce maka dole sai ya makala maka sharri. Amma mai amfanin a zauna ai ta wannan cece ku ce din akan manzon Allah? Ganin darajar manzon Allah ne wannan, ganin girman manzon Allah ne. In ma ana nufin haka ne, to mu ba mu a cikin wannan ganin girman manzon Allah din. Wanda kuma ya ga zai yi yake ganin sa a haka, akalla sai ya ɗauka cewa fahimta ce, ya karɓi tasa, sauran mutane ma su karɓi tasu. Amma muna ganin manzon Allah yana da girman da bai kamata a yi masa haka ba. To amma ta ɓangaren 'yan ɗariƙa, ka gani yanzu wannan ba zan iya cewa wato daidai ce ko ba daidai ce ba, don yanzu in dai magana sai a ce ai kai ba ɗan ɗariƙa ba ne, baka san abin da ke nufi. Amma su ya kamata su zo su bayyana ma'anan maganarsa. In dai har za su iya bayanin maganarsa ko ba za su iya bayanin waccan ba, to wannan ya bayyana cewa alkailu bi mikiyalai ne, wato awo ne da kwano guda biyu na son zuciya. Awo ne da kwano guda biyu na son zuciya, izdiwajiya ce. Wa idza alladhina idza iktalu ala an-nas yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Ya zama awo da ma'auni guda biyu, idan hakkin naka ne to a cika maka kwano, idan kuma wasu zaka bawa sai ka tauye. Wannan shine abin da yake faruwa a yanzu. Shi yasa ko a yau kaga wasu daga cikin manyan 'yan ɗariƙa suna maganar wane fa da ya magana kaza a gaggauta yi masa hukunci, to shi ɗaya wanan kuma fa in gaskiya ne. Ai akalla tunda magana alfarma manzon Allah ake, kuma a lokaci guda waɗannan abubuwan suka bayyana, to in har ka yadda kai magana a kai baka yadda kai shiru ba, ai akalla dole ka haɗe su guda biyun kai musu hukunci. Amma ba zai yiwu kai wa wannan hukunci kuma ka ƙyale wancan ba, kuma ƙarshe sai ka zo ka ce mana wai san manzon Allah, kuma sai mu yadda da kai saboda kai ne ka ba mu hankali, ba Allah ne ya ba mu ba. Allah ya ba mu hankali don mu gane baƙi da fari, mu gane tsaba da tsakuwa, sannan kuma a ce wani ya zo ya ce to ku ajiye hankalin naku sai abin da na faɗa shi za ku tafi akai. Ai kaga wannan ba zai yiwu ba. Saboda haka a gaskiya waɗannan abubuwan da suke faruwa musamman game da abin da ya shafi janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abubuwa ne da suke masu haɗari. Manzon Allah girmansa ya fice duk yadda ake zato. A nan zan yi amfani da wannan damar in ansa wata tambayar da wasu da yawa suke yi. Idan aka ce misali yanzu ta wanda ta fito daga wajen izala ga ma'anarta, ni kamar yadda na faɗa a wajena bisa abin da na karanta na maganganun malamai na yadda da shi, wallahi babu zagin manzon Allah a cikinta. Amma kalmomin ba a samu dace wajen zaɓar su ba, wannan kuma ba ni da shakka a kai cewa kalmomin ba su dace da wajen ba, ba ni da shakka a kai. To amma wato kamar yadda na faɗa, abin da ya fito ta wajen ɓangaren izala wannan shine abin da muke gani a kai. Wancan kuma na ɗariƙa, tun da mu ba ma ɗariƙa, su je su ba shi fassara, mun ƙyale musu kayansu. To wani zai ce da kai, to in ka ce haka ya kuma za a yi da Abdul Jabbar? Ai shi ma irin waɗannan kalmomin ne. To ka tsaya ka ji shi Abdul Jabbar abin da ya faru da shi, kuma shi ina kama sunansa bil munasaba saboda shi shari'a ce ta kama shi, saboda haka akan doka nake ambatan sunansa. Yawwa, shi kaga abin da ya faru, zuwa yayi yake so ya addinin Kala Kato, addinin Yan Tatsine, ya soke sunnan manzon Allah, a dinga bautawa Allah da son zuciya. To a ƙoƙarinsa na wannan sai ya amfani da wani salo yadda zai harzuka kan mutane su sun tsani hadisi kwata-kwata, a ji ba a san hadisi. Saboda haka sai ya je samu wata muguwar ƙazanta, sai ce ka ji ta a hadisin Anas, ka ji ta a hadisin Bukhari, ka ji ta a hadisin Muslim. Saboda haka in dai kana da hankali kuma ba kai karatu ba, dole sai dinga sa maka shakka game da abin da yake cikin waɗannan hadisan. To yana yi, yana yi, yana yi, Yana cin mutuncin Anas da Abu Huraira. To da yake Allah ta'ala kamar yadda ya faɗa cewa wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Kuma manzo Allah ya ce inna Allah la yumli lidh-dhalim hatta idza akhadhahu lam yuflithu. To sai Allah ya yi masa abin da ake cewa kamun kaza kuku, sai ya ɗaure kansa da kansa. Shi ba wani ne ya illata shi ba, shi ya illata kansa. Domin shi maganganunsa ba wai saba su yake a babin misali ba, wanda in ta taso ka iya cewa eh ba haka ya faɗa ba, misali ne, sai a ce to ya muna da ladabi, ba zage ba, a ladabtar da shi ya daina faɗin irin wannan zancen, tunda shi nasa ba ɗaya ba ne ba biyu ba ne ba, kalmomi ne sun fi guda 20 miyagu, waɗanda in ka ji su tsikar jikinka za ta dinga tashi, surku dudu, ɗan bunsuru, mai fyaɗe da sauransu, kalmomi marasa ma'ana wanda ko ɗan tasha ba a kamanta su da su. Haka ya dinga faɗan wannan. To kaga waɗannan kalmomin da yake faɗa ba a babin misali yake saba su ba, cewa yake Bukhari ya faɗi kalmar, Muslim ya faɗi kalmar, ga hadisi ga lamba. Shi kuma Bukhari bai faɗa ba, Muslim bai faɗa ba, sauran malaman hadisi ba su faɗa ba. Da Allah ya tashi kama shi aka ce ka zo ka nuna, sai ya kasa nunawa, kuma ba zai nuna ba ila yawmil qiyamati. In an fito da shi yanzu ma an ce ya nuna, daga nan har barzahu min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun, ba zai iya nuna ba domin babu. Saboda haka sai aka kama shi da waɗannan kalmomin, domin malamai sun ajiye ƙa'ida. Idan aka faɗi ɓatanci ga annabi sai aka ji shi a bakinka, sai ka ce a ni ba ni ne na faɗa ba, wane ne ya faɗa, sai a tafi wajen wane. Idan aka tabbata shi ya faɗa, to kaga shi naqilul kufri laysa bi kufr, wanda ya ɗauko labarin kafirci ai shi ba kafiri ba ne ba, sai a ƙyale haka tafi tunda wane ne ya faɗa. To amma idan aka je sai ka kasa tabbatar da cewa wanan ne ya faɗa, malamai suka ce to munafiki kai ne ka faɗa, kai ne ka faɗa. Saboda haka da aka je Bukhari babu, to billahi allazi la ilaha illa huwa har a nade duniya shine ya faɗa, ba wani ne ya faɗa ba, tunda babu a Bukhari. Da aka je Muslim babu, shine ya faɗa, babu wani wanda ya faɗi wannan maganar sai shi, saboda haka maganar sa ce. Sai kuma maganan nan ma wato ba a fami masa hukunci da ita ba, sai aka zo aka bashi wani gata saboda son zuciya. Bayan ya gama faɗin magana an zo wajen muƙabala, an yi muƙabala bai iya kare kansa ba, ya ce minti 10 ta yi masa kaɗan, har sai da 'yan wasan kwaikwayo suka dinga wasan kwaikwayo da wannan kalmar tasa, minti 10, minti 10. Kai da kace kana da littafi 500, amma aka kawo ko guda 5 ka kasa buɗewa, ka dinga zazzare ido, aka yi zaman aka tashi ba abin da ka taɓuka, baka iya kare kanka ba. Amma wallahi saboda son zuciya, ni dai a wajena wallahi wannan son zuciya ne, kuma ko da su wane ne suka yi shi haka na kalle shi. Wai sai aka ce da shi to kai maza maza ka zo ka janye kalmomin nan, ka ji dan gata, kai maza maza ka zo ka janye kalmomin nan, mu mun san yanda za mu kitsa a kashe wannan fayil ɗin. Na san wanda suka faɗi wannan maganan, na san su. Ka je kawai ka ce ka janye, in dai kai wannan to mu ka biya mu, mun san yadda za mu yi taswiya, mun san yadda za a yi compromise a shirya komai, kai ka ci gaba da tafiyarka. Saboda haka shine sai ya fito sai ce to ya yadda kalmomin nan da ya faɗa ba daidai ba ne ba, kuma ya janye yana neman gafaran mutane. To amma da yake Allah ya hukunta sai ya wato taɓe ɗin, sai ya halaka. Bayan jimawa kaɗan kuma sai ya fito, dama kuma tufka da warwara ɗabi'arsa ce, sai ya zo ya ce wannan abin da ya faɗa kuma ya janye, wancan abin da aka yi wasan kwaikwayo ne. To da ya ce wasan kwaikwayon ne fa ba a ɗau mataki a kansa ba, sai kuma aka tafi shari'a. Sai da aka yi wajen shekara 2 ana wata irin shari'a ta renin hankali. Shari'ar renin hankali, a ɗaukan maka lauya ka ce baka yadda ba, ana tafiya ka ce ka kori wannan saboda kai ka fi kowa gata. Haka aka dinga lallaba shi, aka ce dai ba za a yi shari'ar ba lauya ba, saboda in aka yi shari'ar nan ba lauya to kundin tsarin mulki zai tashe ta. Haka aka yi sai da aka gama da lauya, alƙali ya masa hukunci. To yanzu in ban da son zuciya, ta ya za a yi wannan al'amarin ka dinga kwatanta shi da wani al'amarin kuma?
Ai kaga ba ɗaya ba ne ba. Saboda haka masu wannan kwatancen kwata-kwata, ko dai wanda ba su san abin da shi Abdul Jabbar ya yi ba ne ba, ko kuwa a'a wanda suke da son zuciya ne kawai a ransu, amma babu muƙarana, babu ba ɗaya ba ne ba, mas'alolin ba su kama da juna ba kwata-kwata, kowace mas'ala zaman kanta take yi. Shi yasa a nan abin da muke ba da shawara musamman ga gwamnati, ana ta kiraye-kiraye, kowa yana faɗin abin da yake ganin shi ne mafita, cewa a zo a yi muƙabala, in an yi muƙabala wannan ya kare kansa, wannan kuma ya tabbatar da abin da yake zargi. Mu a namu tunanin, a abin da muke hanga, muƙabala ba mafita ba ce a wannan. Wannan mu shine abin da muke gani. Saboda me? In an yi muƙabala, na rantse da Allah, in aka yi muƙabala, manyan da suka je daga ɓangaren ɗariƙa, wallahi azimi babu ɗaya da zai canja ra'ayinsa akan batun. Sannan manyan da suka je daga Izala, wallahi alladhi la ilaha illa huwa, ba wanda zai gusa daga inda yake. Saboda magana ce ta fahimta, kowa aka fa yake akan abin da yake kai. Shi na Abdul Jabbar, ai Allah ne ya kawo mutane wani lutufi sai aka haɗu. Inda za ku tuna sanda aka yi abin da mun ta nanatawa, aka haɗu da Izala da ɗariƙa da Ƙadiriya da wane ne Tijjaniya, duk aka haɗu sai aka yi fesin ɗinsa. Amma yanzu ba zai yiwu ka zo ka haɗa wata ɗa'ifa da wata ɗa'ifa wanda dama abin da fa ya raba su wannan ɗin ne ya raba su tun asali. Ai duk wani ɗan Izala in dai a Najeriya yake, ai asalin malamansa Tijjanawa ne da yawansu. To amma menene ya raba? Ai wannan fahimtar ce ta raba tsakanin Tijjanawa da Izala. To yanzu idan ka zo ka ce su zo su yi muƙabala, kana nufin shi wanda yake abin nan ɗariƙa za a zo ne kai wata magana ka kawo wata hujja ya sauka daga kan abin da yake ya dawo kan naka? Wallahi allazi la ilaha illa huwa ba za a yi ba, saboda komai yana tafiya da abin da yake a ƙasa. Ba a yi a tarihi, ba a taɓa gani ba, kuma a nan ma ba za a yi ba. Yawwa, saboda haka in aka zo ƙarshe abin da hakan ma zai ƙara haifarwa, sai dai ya ƙara haifar da zafin rikici a tsakanin Izala da ɗariƙa. Zai haifar da tsananin zafi. Yanzu wannan za su dinga ganin ko an ƙure su, ko wannan su dinga ganin an tauye musu hakki, tunda abin da zai faru kenan ɗayan abubuwan nan guda biyu dole shi za a yi. Ko dai wani ya dinga ganin cewa an ƙure shi saboda ba da hujja, ko kuma wani ya dinga ganin cewa an tauye shi, an masa ƙarfa ƙarfa, an bankara shi. Dole ɗayan biyun nan za a yi a cikin abin. To kaga ba shi da amfani. Shi yasa mu abin da muke ba da shawara, magana wata muƙabala duk ba za ta zama sanadin magance wannan ba. Amma da gwamnati za ta ji shawara, shine sai a abin da za a ake cewa law, a yi blasphemy law, a yi doka wadda za ta fayyace komai game da baɗin ɓatanci ga manzon Allah. Doka ce wadda take gata nan zananniya da komai da komai na cikin kalmominta, in kai kaza ko kaza, a zaune ko a tsaye, ta yanayi kaza ko ta yanayi kaza, wannan ba ɓatanci ba ne ga manzon Allah. In kai kaza ko kai kaza, ka sani ko baka sani ba, a wani ne ya saka ko kai ne kai da kanka, ga hukuncinka, ɓatanci ne ga manzon Allah. A yi doka wadda za ta zama cewa a fili a fayyace komai kan abin da ya shafi manzon Allah da abin da ya shafi ɓatanci a gare shi. To kaga in kai wannan dokar an samu sauƙi, alƙalai ne za su yi aiki. Duk wanda ake tuhumarsa da cewa ya faɗi wata kalma ta ɓatanci, to kaga yanzu fa maganar wani ya zauna a kan dakali ko bancin mai shayi ko wani waje ya dinga cewa an yi ɓatanci, har wani ya dinga kukan ƙarya, duk bata taso ba. Saboda magana ce kawai a tafi wajen mai shari'a, mai shari'a ya buɗe kundin shari'a, abin da kai in ɓatanci ne ya maka hukunci, in ba ɓatanci ba ne ce a tashi a bani waje. In ya ga dama ya haɗa da tara ma ya ce dan me kuka ɓata min lokaci. To kaga kowa ya zauna lafiya kenan, saboda ita doka wajibabbi ce, dole a bi ta. Kuma wannan zai kawo sauƙi ƙwarai da gaske, domin in an tashi za a yi dokan nan ba jahilai ne za su yi ta ba, malamai ne na gaske za su yi ta. Ba wai irin mu 'yan ɓaɓatu ba, malaman wanda suka san addini su ne za a je a ɗauko su zo su duba su tantance yadda karatun yake. In aka ce za a yi doka, abu ne mai muhimmanci, duk abin da ya kamata a shigo da shi sai an shigo da shi, duk abin da ya kamata a fitar da shi sai an fitar da shi. Kuma wallahi da a ce gwamna zai ji wannan shawarar, ni a gani na in ya yi ta, wallahi a shekarun mulkinsa ba shi da tarihin da zai kai wannan. Amma ba dole yanzu a gane haka ba, 'yan baya ne in suka zo za su gane wannan.
Yanzu tun da an fi ganin fitila ko titi ko kaza, wani zai iya aunawa da fitila ko titi, kaga shi iya tunaninsa kenan. Amma wanda za su zo daga baya a ce a zamanin gwamna wani aka yi dokar kare hakkin manzon Allah wadda aka fayyace komai, wallahi ya bawa kansa credit wanda ba kowane ɗan siyasa ne zai iya samunsa ba. Kuma ya warware wannan takaddama. Dan yanzu wato jalli joga za a tafi ana ta yi, ba wata mafita wallahi, ɗariƙun ne masdudun ila yawmil qiyamatin an tafi a haka, ba wata mafita da za a samu. Saboda magana ce, ni ga mahangata ga yadda nake kallon abun, kai ga mahangarka ga yadda kake kallon abun, kuma asali akan wannan abun muka raba gari. Yanzu hatta izala guda biyu jama'a da suka rabu, wanda karantar wasu iri ɗaya ce. Malam Zakariya ya yi dariya, wai ai saboda in kusanto mana da abin ne, karantarwa fa iri ɗaya ce, duk sunnar da tauhidin ake tabbatawa, ko ba haka ba ne ba? Amma yanzu akwai wanda ya isa ya haɗa su? Akwai wanda ya isa ya haɗa su? Wallahi ba wanda ya isa ya haɗa su. In ma kuna shakka faɗa, to ni na haɗa hadda rantsuwa, domin kaga dai ai ma sun haɗin kuma sun rabu ko? To inda za su haɗin an jima ma jibi za su rabu, in suka haɗu bayan an jima ma za su sake rabuwa, ba za su taɓa haɗuwa ba, saboda tunanin da yadda kowa yake kallon abin ya yi nisa. To ballantana kuma ɗariƙa da izala. Saboda haka ɗariƙa tana nan, izala tana nan. Yanzu abin da ya taso wani abu ne, 'yan ɗariƙa suna jin cewa izala ta yi ƙarfi, saboda haka ko ta halin ƙaƙa sai an durƙushe ta, sai an danne ta, ko ba za ta dannu ba. Yayin da kake danne ta ma ƙara ƙarfi za ta yi. To sannan kuma wasu daga cikin izala, ba duka ba, su ma suna ruɗuwa cewa ai yanzu an yi ƙarfi, wai dan me ma ake wata bid'a, dan me ma ake ɗariƙa, dan me ma ake kaza. Da haka so suke dole sai an kawar da ɗariƙa gaba ɗaya, wanda shi ma wannan ba zai yiwu ba. Abin da zai kawar da ɗariƙa shine kyakkyawar karantarwa, koya wa mutane sunna da koya wa mutane addini. Ana yi a hankali a hankali sai kowa ya karɓi sunnan nan, kuma a kanta za a zo a dinga tafiya. Amma wannan rigingimun ba su ne za su kawo ba, ba su ne za su kawo mafita ba. Kuma duk matsalar da ta taso ta ilimi, da a ce akan ilimin ake tattauna ta, to da sai ka ce madalla. Amma matsaloli da tsine-tsine da zage-zage da maganganun da a tasha ma ba a yin su, wannan wani irin abu ne? Wani abu ne da bai dace ba. Saboda haka dole ne mu tsaya a kula, mu zaɓa kanmu kyakkyawan makoma. Masu kira zuwa ga Allah su dinga auna abin da suke yi. Ya zo a cikin asar cewa ba yadda za a yi ka gaya wa mutane maganar da hankalinsu bai kai su fahimta ba, sai ta zame musu fitina. Ma anta bi muhaddithin qauman hadithan la tablughuhu uquluhum illa kana alaihim fitna. Kuma kamar yadda ya zo a cikin asar, khatibun nasa ala qadri uqulihim, ku dinga zantar da mutane gwargwadon hankalinsu, gwargwadon hankalinsu. A turiduna an yukazzaba Allahu wa rasuluhu, kuna so a dinga ƙaryata Allah da manzon Allah ne? To in dai ba za ku dinga yi wa mutane magana daidai hankalinsu ba, za a zo lokacin da za ka ja hadisi ka fassara a ce ƙarya kake, ɗan ƙungiya ne kai. Shikenan an gama da kai. Saboda me? Baka yi wa mutane magana daidai da abin da hankalinsu zai ɗauka ba. Dole ne mu yadda kowace magana li kulli maqamin maqal. Ba zai a ce maganarka ko a ina komai kana faɗa ko a ina, ya kamata a ce maganarka in guda 1000 ce wadda za ka dinga faɗa a gaban jumhur, a gaban mutane da yawa, to ka dinga faɗar guda 50 ko 40 ko wani abu makamancin haka. Haka ya kamata. Kaga kana tacewa kenan. Amma kana da guda 1000 kuma a wajen ma kake so ka ɗora 1000 da guda ɗaya, duk sai ka gaya wa mutane wannan, kaga ai ya zama wani abu na daban. Sai a dinga tufka kuma ana warwarewa. Saboda haka muna buƙatar a samu gyara cikin irin waɗannan abubuwan. Hukuma ta tsaya ta kula cewa duk wani abu da za ta yi a cikin nan wanda zai yi implicating ɗinta, ta nesace shi. Wannan saɓanin na addini kada ta shiga, shine shawarar da muke bata. Saboda wallahi in ta shiga, to kamar wato akramakumullahu, kamar wato kashi ne na ƙaramin yaro yayi aka bar shi ba a zo an wanke masa ba, ya damalmale jikinsa da shi, abin da zai faru kenan. Amma in ba a shiga ba to an kuɓuta, amma in aka shiga to sai an damalmale.
Kawai dama yadda tsarin mulki ya tanada, ita hukuma 'yar kallo ce akan abin addini, ta zama 'yar kallo. Abin da za ta ɗauka na dole a tabbatar da ba a fada fitina ba, abin da zai lalata tsaro bai faru ba, hukuma ta yi wannan. Amma wannan rikicinku ne na ɓangarori, fahimtocinku ne, ku je ku daidaita, kowa ya san abin da zai yi. A nan akwai maganar da ake ta cewa a yi dokar wa'azi, ita ma muna ba da shawara a kanta. Dokar wa'azi ba ta da ma'ana. Dokar wa'azi shirme za ta zama idan an yi ta, wanda na ga da yawa daga cikin wanda suke ɗaya ɓangaren sun fi mai da hankali a kanta, wanda kuma ana mata fassara iri-iri cewa suna ganin in dai ana wa'azin daga nan ne ake sutale musu mutane, saboda haka shine a daina wa'azin dan a daina sutale musu mutane. Da haka ita dokar wa'azi ba za ta yi ma'ana ba. Farko dai unconstitutional ce in an yi ta, domin dai baka isa kai dokar wa'azi wadda za a ce wannan ta malami musulmi ce banda kirista ba. Shi kundin tsarin mulki bai yarda da wannan wariyar ba. Kuma ma kundin tsarin mulki akwai abin da ake cewa fundamental rights, wanda daga ciki akwai freedom na expression, wanda kana da haƙƙin ka faɗi duk abin da kai imani da shi, kuma ko da a cikin jama'a ne, in dai ba ta yadda tarzoma za ku yi ba, shi kundin mulki ya tsarin mulki ya ba da wannan dama. Da haka in ka zo kai doka akan preachers ko masu wa'azi, automatically kundin tsarin mulki ya rushe ta. Kuma idan aka yi ta, wallahi maimakon mafita sai ta ƙara sawa abubuwa sun tarniki. Saboda mai dama dai wani yana ganin shi wa'azin a nan ne ake masa illa. To yanzu fa wannan bibiyar kalmomin karuwa zai yi, tunda yanzu misali kalmar da ta fito ta ɓangaren izala, in za ka yi adalci wallahi in ka je ka haɗe ta gaba ɗaya, to in ka ji ta sai dai ko da kana da wani abu ka ce kai wannan misalin ina ma dai wani aka yi ba wannan ba. Amma yanzu da aka je aka datso daidai inda ake buƙata din, shi yasa ana sawa duk wanda zai ji to iya nan din zai ji. Kai ne da kake da alaka da izala sai ka je ka koma tushenta, sai ka gane yadda magana take. Shi wanda ba izala yake ba, ba ruwansa da wannan aikin, daga nan kawai ya harzuka, kuma daga nan zai ci gaba da magana. To in kai dokar wa'azi abin da zai faru kenan, sai a je a samu mutum yana magana sai a datso wani abu dan mitsitsi, shikenan sai a zo a kama shi da wannan abu. Dan adam duk yadda zai yi wa kansa editing ba zai iya tace kalmominsa ba. Zai faɗi wani abin da shi ma in aka ce shi ya faɗa ne ko ya ji daga baya zai ce ni na faɗi wannan, kuma gashi yana jin sautinsa ne, wanda inda yana da dama da ba hakan zai faɗa ba. Saboda haka mu shawarar da muke bayarwa kenan, waɗannan abubuwan na rigingimu bai kamata musulmi su yi su ba. Ba a ce ba za a yi raddi ba, a yi raddi, amma raddi na ilimi shine in wani ya faɗi magana kaga cewa ba haka take ba, to zo ka ba da hujja a ilimance. Kaga a cikin wannan abin da ya faru na ga mutane guda biyu wanda suka yi maganganu a doron ilimi, abin nan Dr. Umar Muhammad Kani da kuma Malam Kabiru Bashir, sun yi wa kansu martani, wannan ya faɗa wannan ya bayar masa, amma duk cikin maganganun guda biyu za ka ga an yi ƙoƙarin ɗora su akan ilimi, ba wai zage-zage da tsinuwa ba. To kaga inda wannan za a yi sai a ce to wannan hanya ce ma da za ta ƙarfafi ɗaliban ilimi wajen gane hanyoyin bincike da sauransu. Amma kowannan ɗin ni a tawa fahimtar ba mahallinsa ba ne ba. Saboda me, in kana so ku irin wannan tattaunawa a keɓance ne kai da shi, in aka yi ta kuma ba buƙatar ma sai an fito da ita, saboda so kuke ku gane gaskiya tsakanin kai da shi. In ka gane gaskiya ka zo ka yi wa mutanenka bayani, tunda wasu ne a ƙarƙashinka. In ya gane gaskiya ya zo ya wa mutanensa bayani, saboda wasu ne a ƙarƙashinsa. Amma idan aka yi aka fito da ita, to kun ga na gaya muku wanda za su gantan ba fa masu hankali da wanda suke fahimta ba ne mafi yawanci. To ina amfanin ka je ka ɗauko batun ilimi ka zo ka kawo wanda baya gane shi? Shi yasa rubutu shi ya kamata a yi. Ai kaga duk waɗannan rigingimun fa ba sababbi ba ne ba. A cikin garin nan an yi rigima 'yan ƙabalu da 'yan sadalu, wanda mu dai ba mu gani ba, labari aka ba mu, tasowa muka yi muka ji an ce an yi ta, cewa 'yan ƙabalu da 'yan sadalu ɗin nan abin da ya turnike a tsakaninsu sai suka kama rubuce-rubuce. Wannan sai ya rubuta littafi, wannan sai ya mayar masa da martani. 'Yan ƙabalin nan su ne 'yan faira ɗin nan da ake magana yanzu, su ne 'yan ƙabalu ɗin. 'Yan sadalin kuma su ne ko 'yan ɗariƙar su wanda ba sa faira ɗin, tunda a ɗariƙar tasu ba kowa ne yake faira ba, ko kuma waɗanda suke Ɗariƙar ba tasu ba, su ne waɗanda ake cewa mai wato yan sadar ɗin. Haka suka yi ta gwabzawa, wannan sai ya rubuta, wannan sai ya rubuta. Kaga shi wanda yake kan titi bai ma san me aka tattauna ba. Ku da kuke ma'abota ilimi kun kwankwashi mas'alolinku, kun more, kowa ya baje kolinsa. Larabcin da ka koya sai ya maka amfani a nan, iliman da ka koya sai ka zuba su, ɗan uwanka almajirai da ɗalibai sai su karanta. Amma a dinga fitowa da awam abin da zai sa su rena addini, wannan kuskure ne. Kuma wallahi an ɗau wannan hanya, wannan abin da ake yi wallahi in ba a gyara ba sai ka ja ayar alƙur'ani an bushe da dariya, ka fassara ta daidai, an ce kai da Allah rabu da shi wannan da yake ai dan ƙungiya ne, ma'ana ƙungiya kake karewa ba addinin kake karewa ba. Da an faɗi wannan to abin da ake nufi abin da ka faɗa din ai watsi da shi. Saboda haka cutar da addini ne. Mu tsaya mu yi addinin mu gata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam jallayi ne a rayuwar musulmi. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, bar in tike da wannan, na ga magana ta ki tsayawa, za a yi ta tayinta, amma in Allah ya dabar in bari daga wannan. A cikin littafin nan mun karanta Ibn Taymiyyah ya gaya mana cewa tsare alfarma da darajar manzon Allah ita ce addini gaba ɗaya. Mun karanta bakin da larabcinsa an fassara kunci. Wato tsare alfarman manzon Allah da mutuncinsa ita ce addini gaba ɗaya. Daga inda aka bar wani abu ya sa daraja da alfarman manzon Allah ta yi ƙasa, to addinin ya rushe. Kisa duk abin da zai bayu ka shiga cikin alfarman manzon Allah ka yi nesa nesa da shi. Wallahi komai ƙanƙantarsa idan ka yi shi kuma ya zama ka shiga alfarman manzon Allah ɗin, sallarka, azuminka, zakkarka, da'awarka, karatun ƙur'aninka, na rantse da Allah ba abin da zai amfanar da kai, ba abin da zai ma amfani. Kuma nassin Qur'ani ne ya gaya mana haka. Ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi. Kada ku ɗaga manzon Allah murya, ba fa zagi ba, ba bakan magana ba, a ku yi muryar da ta fi tasa. Malamai suka ce bayan rasuwan manzon Allah ma, hatta hadisin manzon Allah in aka zo ana ƙala haddathana fulan an fulan, aka je zuwa ga manzon Allah misali innamal a'malu binniyat, sai ka zo ka sa wani music ko kai wata magana da ƙarfi ta dishe wannan maganar, kana nufin maganar manzon Allah kake dishewa, wallahi da sallarka da azuminka da komai da komai naka Allah baya so, ba za su amfane ka ba, ba abin da zai amfane ka. Kisa mu tsaya mu tsare alfarman manzon Allah, mu tsaya mu tsare wannan addinin. Addinin nan shine gatanmu. Yadda dai ake faɗa, kai dai in a Najeriya kake ko ƙasashen Afirka, ba kowa ne ma yake jin daɗin duniyar ba. Kana fama da talauci ko yunwa ko kaza, saboda haka kai ina kake hankoro ka samu aljanna, can ne inda hutunka yake. Saboda haka addinin nan shine babban jarin. To in muka yi wasa da jarinmu kuma kaga asarar sai ta yawa, an dake ka anan, an dake ka a can. Allah ta'ala ya tsare mu. Ku yi haƙuri, na ga munasaba ce shi yasa dai wannan magana, kuma ina da abubuwan da nake fatan na faɗa. Abinda muka faɗa wanda ya zama daidai muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu lada a kai, wanda muka faɗa wanda ya zama kuskure muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta mana. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، اللهم انصرنا على من بغى علينا، اللهم اجعلنا لك ذكارين لك شكارين لك أواهين منيبين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.